Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya turo mu a yi jaje ga iyalan Alhaji Isiyaku Muhammad wanda ake cewa Forest. Cewa shi iyalansa da abokansa da 'yan uwa sun yi babban rashi. To shi ma yana so a san cewa ya yi rashi, ya rasa aboki, ya rasa amini, ya rasa masoyi. Domin shi shugabanci na shugaban Muhammadu Buhari, zuwansa na farko da zuwa na biyu ƙaddarar Ubangiji ce. Amma Ubangiji ya yi amfani da mutane da yawa waɗanda suka haɗa da shi marigayi da irin abokansa waɗanda suka amfani da basira da Allah ya ba su, suka ƙaddamar da waƙoƙi masu jan hankali waɗanda suka sa aka samu karɓuwa ga al'ummar Najeriya. Allah ya sa aka samu wannan nasara na farko, aka samu wannan nasara. Shugaban Muhammadu Buhari yana jajen wannan rashi, kuma ya ce ba zai manta da irin gudunmawa da wannan bawan Allah ya bashi ba, da irin abokai na zamansa da irin sana'a tasu. Yana fata Allah ya ba su haƙuri, Allah ya ji kansa, ya masa rahama.